To masu kallon mu, ga Cindan Gurmaɗa kuma ga garkuwan Cindo, shi ma ga mai gidan shi nan.
Mai gidan garkuwar Cindo ne. A lokacin kana yaƙin hannu, can da an goro maɗa, har na ba su fitaka. An baka wuya ta aka shaka. Baka wuya ta aka shaka. A ɗan da dai bai da amana. A ɗan da dai bai da amana. Ko kana uban gida ne ɗan moyi, in ya kai ga ƙarfi malam, sai ya taya mai gida ne. Baga wuya ta kashe hayo. Baga wuya ya raka shaka. Cino, cino.
To masu kallon mu, ga sarki garkuwan Cindo ga kuma Cindan Gurmaɗa masu kallon mu a gaban baba, ga kuma garkuwan Cindo nan a gaban shi.
A yaƙin kashin da ɗan gurumada, yaro ya san sun don gurumada, babba ya san sun don gurumada. Hayo. Har na baga wuya ta so. Hayo. Yaƙi musan.
Masu kallon mu, Cindan Gurmaɗan kenan a gaban baba ɗan moyi masu kallon mu. Mai gidan garkuwan Cindo wanda bai san shi Cindan ba, to yau ga Cindan Gurmaɗan masu kallon mu, ga shi nan a gaban baba ɗan moyi.
Ko ba ku ga yaƙin sun da ɗan gurumada ba, ni nisan da yaƙin sun da ɗan gurumada. Gari gari mun kwana da ni da sun don gurumada. Gari gari mun kwana da ni da sun don gurumada. Har yau. Mene da mun ka zo.
Masu kallon mu, Cindan Gurmaɗan kenan, masoya sun kira shi suna ba shi kuɗi masu kallon mu.
Mene da mun ka zo ɗan moyi. Ran da ya kashe bahagon sarka. Gana rogo na sayi, kai ta karawa in.
Masu kallon mu, dogon dogon Mai Takwasaran kenan da Abdullahi Ashafa, can kuma wato
Alhaji Inusa mai agogon hannu. Zaki shakku wasu sake sabon salo. Sama lalera mahago. Zaki sama lalera mahago. Sama lalera mahago. Ko ba ka lahiya da Amurka. Zaki dan kwanon goma ka gabu. Dogo lokacin kashewa. A gaida sani dan gurmada, ƙarya yaro ya sha bai yi kama babba ba. Babba gila ni an ƙaramin su, ni an babban su, ni zan takalo abin da ke damun su. Magaji dan magajin koma. Na garaba sai wata gaya, yamma da. Na gaishe da gabaran Muhammad ɗan Sa'in. Na garaba ko ga dajin rugu, in dai na fara kiɗan alamara, sai ka ga kuɗi.
To masu kallon mu, nan dai ta ƙara haɗuwa
Yaro sha bai yi kama babba ba, ala kankara ga mayan guru.
Shehun jihar Sokoto.
A gaida sani ɗan gurmaɗa, ga ga dogo mai, ga dogo ga dogo, ga dogo ga dogo. Ga ga dogo mai dafa. Kai na mijin maza da.
To masu kallon mu, dogon dogon Mai Takwasara kenan da shi da ayi kullum ɗin. Gashi nan ya zo gurin su Alhaji Sani Zurmi, su Dakta, su Alhaji wato mai Murtala mai jaki, ya yi gaisuwa a gurin su masu kallon mu.
Injiniya, ga ka ga ai kullum, ga ka ga ai kullum.
Masu ruwa da tsaki kenan na ɓangaren Jamus na jihar Sokoto, wanda a duniyar dambe dole ne a saka jihar Sokoto masu kallon mu.
To na gode. Ai na gaba na zama a yau. Dogon shasha.
To masu kallon mu.
Da kiɗa na.
To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje ga mu dai a filin wasa da ke birnin Shehun jihar Sokoto. Tsakanin ga wasa nan ya haɗu yanzu tsakanin Dogon Alasan da kuma garkuwan Shagon Idin Gurmaɗa. Ayya! Ya masu kallonmu, wallahi garkuwan Shagon Idi dai ya hallaka Dogon Alasan ɗin masu kallonmu shi ma.
Sannu na yau da na gobe, sannu maganji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale magan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, tuna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
To masu kallonmu, a yi kullum ɗin kenan a gaban Baba Ɗan Moyi, gashi nan yana rawa a gaban shi. Nan kuma Dogon Bahagon Zayyani ne a tsaye yana kallon shi wato Baba Ɗan Moyi da kuma a yi kullum ɗin. Ga su Kaddara Autan Ɗan Buzanan, su Bahagon Shagon Shago, ga dai madambata nan na arewa sun zo suna gaisuwa a gurin shi a yi kullum ɗin masu kallon. Nan kuma ɗan Bahagon Washa ne da wani bako wanda ba mu san sunan shi ba masu kallon mu. Masu kallon mu, ashe Bahagon Alasan ne masu kallon mu, Bahagon Dogon Alasan eh. Eh, wannan wasa an yi shi an ƙara yin sa an kuma ƙara yi masu kallon mu, wanda kowa ya kashe kowa. Ga Bahagon Alasan ɗin nan.
Langa-langan ƙarfe irin na kamfani mai yafi. Hayo, a dogon bahagon Zayyano. Aya gwada makara aiki. Aya gwada makara aiki.
To ga dai wannan wasa nan, gashi nan ana bakacen 'yan banza masu kallon mu.
Mahauma wahala kai.
To ga dai wannan wasa nan, dukkaninsu dai hagu-hagu ce masu kallon mu. Bahagon Washan shine mai wando da ratsin farfari wanda ake wa laƙabi da ɗan gado na Gurmaɗa. Shi kuma Bahagon Dogon Alasan ɗin shine shi ma mai wando bai da dai fari sosai.
A baka godo.
To ga dai wannan wasa nan shi ma dai an ci gaba da fafatawa tsakanin ɗan Bahagon Washan da kuma wato shi Bahagon Alasan ɗin masu kallon mu. Gashi nan dai ana bakatan 'yan banza, gashi nan ana uwar watsi masu kallon mu. Wannan wasa nasu dama haka suke wannan ƙazamin dambe, sai an yi kare jini biri jini tsakanin shi ɗan Bahagon Washan da kuma wato Bahagon Alasan ɗin masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ana ciwo a koma tsakiyar fage, a koma tsakiyar fili saboda
To ga dai wannan wasa nan an ci gaba da fafatawa tsakanin shi Bahagon Alasan ɗin da kuma Bahagon Washan masu kallon mu.
Kashe ga ɗauko bai yi gaba ba ba. Ya saba na nan kofi Alhaji Garba na gode.
Masu kallon mu, Shagon Kosilayen kenan wanda yake jiran panel na wannan gasa ta cin wannan mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu PhD, PhD, PhD kuma FCNA ACIT, wato zaɓaɓɓen gwamnan jihar Sokoto. Alhaji Tukur Sokoto ga regonin kanan da shi da Bahagon Shagon Shago. Nan kuma wani damba ake yi na wato babbar bataliya, Bahagon Manca ne da shi da Yalo ɗan Suru masu ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Bahagon Mancan dai ya hallaka wato Yalo ɗan Zurin masu kallon mu. Gashi can ya je ɓangaren 'yan Jamus sun
Sannu da fama Baleri, sannu da fama ɗan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba biɗo babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba biɗo goge ba, in ka ji an yaba damben mutum a mai kuri ba tuno batun shago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama.
Wasiƙa daga lahira ne suke fafatawa da shi da ice Shagon Idin Gurma da masu kallon mu. Mai jan wandon da ratsin fari shine Wasiƙa daga Lahira ɗin daga ɓangaren wato Jamus arewa kenan. Shi kuma ice Shagon Idin shine mai jan wando daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Komai na iya faruwa a bakin iyaka, an je bakin iyaka masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Gashi nan dai ana bakacen 'yan banza masu kallon mu.
Gajere maganin dogaye na Garba. Gajere maganin dogaye na Garba.
Masu kallon mu, ɗan ƙarami mai ganganci kenan na ɓangaren Gurmaɗa wanda ake wa laƙabi da wannan suna wato Bahagon Zayyanu.
Wanda ake wa laƙabi da ɗan maraƙi mai ganganci na ɓangaren Gurmaɗa kenan. Shi ake wannan laƙabi da wannan suna, wato Bahagon Zayyanu. To masu kallon mu, Bahagon Shagon Shago kenan, Baba Ɗan Moyi ya ɗauko waƙarsa shi ma da dukkan alamu yana nema ya haɗa su ne da shi wato ɗan maraƙi mai gangancin na ɓangaren Gurmaɗa, wato Bahagon Zayyana. Gashi nan yana ɗaura hannu a gaban Baba Ɗan Moyi a birnin Shehun jihar Sokoto. Masu kallon mu, ku dai ci gaba da biyo mu, mu kalli yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa. Ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi autan abin inda na ɓangaren Jamus wallahi ya aika shagon wuta-wuta lahira, har yanzu bai dawo ba. Wallahi shagon wuta-wuta dai ya tafi lahira, ya gano ana ɗan wake, wallahi har yanzu bai je ya dawo ba. Masu kallon mu, gashi nan su dogon dogon Mai Takwasara, su dogon Garkuwar Cindo, su dogon Mamman Ɗan San Inna, su shagon Kosilaye, su ɗan Yalan Sikido sun tsaya a kan shi suna nema su ga ya dawo masu kallon mu, amma dai har yanzu bai dawo ba. Wallahi ya ƙara lankwashewa. Ya salamun lahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallon mu, Alhaji Baban Gida Asaba a bari mai girma ya riman ya hiliya, wallahi yau kun yi barna, wallahi tallahi Alhaji kan mafari, wallahi kun yi barna. Alhaji Inusa mai agogo, wallahi abin yau da kun yi kazamar barna masu kallon mu. Wallahi dai har yanzu bai dawo ba, wallahi har yanzu bai dawo ba. Ga yalo ɗan zuri nan ya riƙe shi. To gashi nan dai ‘yan uwansa dai suna ta kanikancinsa tsakanin Gurmaɗan da ‘yan Jamus ɗin. Ga kuma ayi kullun nan shi ma ya taho masu kallon mu.
Alhaji Muhammad Tambol zai zo shi ƙara na shaɗi shi ma alƙali.
Wallahi bai dawo ba, wallahi tallahi bai dawo ba masu kallon mu. La ilaha illallahu, ga su kaddara nan. To alhamdulillahi, to ya dawo, wallahi ya dawo masu kallon mu, ya dawo. Masu kallon mu, shagon abin indan kenan wanda ya hallaka shagon wuta-wutan, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake, ya je ya daɗe bai dawo ba. Wallahi sai da ya ɗauki lokaci bai dawo ba. Ashe shegen yaro ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi tallahi sai da ya aika shi lahira ya gano ana ɗan wake, ya je ya cinye ɗan wakensa amma ya ƙi dawowa. Sai da aka yi ta kanikacinsa ya dawo a dai birnin Shehun jihar Sokoto. Ku dai ci gaba da biyo mu masu kuma dogon dogon Mai Takwasara ne da Bahagon Manca masu kallon mu. Gashi nan yana gaya mai cewar ya hallaka Mai Takwasara. To ga President Tambol nan yana magana.
Haka wallahi kai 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 zuwan da ta kai kai
Ba maganar ka zaka ta ba mu riga ba. Ko bai yi da kai ko dole na.
To ga dai Bahagon Mancan nan da dogon dogon Mai Takwasaran masu kallon mu.
Wanga renin wayo ne. Kai dan ubanka ya buge Mai Takwasara ba dai kai.
To kun ji President Tambuwal abin da yake gaya wa dogon dogon
Eh, bura ubanka da in sa kuɗi. Ɗan shegiya.
da President Tambuwal.
Jiyan da renin wayo ne. To tsaya ma ka ji. To da rigarka. To duk wanda ya ga banza ga ta ne. To malam kai garkon cindo shigo nan. Kudu da gudu arewa ko gaban zani ni ce to ya ɗauka. Wanda duk ya raina shi to ya ɗauka. A kai na haɗa ka da kwasilaye. Kai da kwasilaye za ka dambe.
To masu kallon mu, President Tambuwal,
Dan yana skido kun yi ta dambe da kai da shi. Kai! Ki duro uwarka Abba. In kai ka isa ina magana. Abba kana ba ina korar ka gida.
To masu kallon mu.
Ni ka kai magana. Kun san abin da nake so in gwada muku? Ina so in gwada muku cewa ni babu ɗan damben da ya ƙarfi na. Sarki, tawayyar ka shi ne dambe.
To, ga dai President Tambuwal ɗin nan ya kirawo sarki garkuwacin nan ya ce shi wato da dogon dogon ya yi magana, amma dogon dogon da ya ga an kira garkuwacin nan an ce ya cire rigarsa, wato sai dogon dogo.
In mance na ga hannunka. Na ga hannunka kun dambe. Shi dambe ana cewa kullum sai an samu aka dambe. Eh? Ba daidai ba ne. Ok, na yi ƙoƙari yau. To a taɓa ne, a taɓa ne.
To masu kallon mu, President Tambuwal ɗin kenan masu kallon mu.
Yau ‘yan gudu ma da sun ce na yi ƙoƙari. To da mu.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Autan Abin Inda mai baƙin wando da kuma dogon dogon Bahagon Zayyanu masu kallon mu. Dogon dogon Bahagon Autan Abin Indan dai shine wato mai baƙin wando daga ɓangaren Jamus, shi kuma mai dogon wandon shine dogon dogon Bahagon Zayyanan daga ɓangaren wato Gurmaɗa.
Ya fa girma. Dogon Bahagon Zayyana fa yaro ne. Jiki ɗaya na da ɗaukaka.
To masu kallon mu, wallahi dogon Bahagon Zayyanan ya kai wani farmaki, amma dai Autan Abin Indan ya ce ina masu kallon mu.
So duk abokan dambe ne ne. Kowa ya ja daidai yake da shi. Ai ga Bahagon Zayyana can da ya haka ba a kama shi ba.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kun gane, to ba wai wani babba ba ne ga dambe, ɗaukaka ɗaya ce. Ga kowa yana iya dambe, duk wanda Allah ya gaba ne na.
Ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. Wallahi tallahi dogon Bahagon Zayyanu dai ya aika Autan Abin Inda lahira, shi ma ya gano ana ɗan wake. Alhaji Abubakar Kalambaina da kai da Alhaji Bashir Corporation Manager da wato shi kansa wato Yusuf Yalo da su wato Sani Germany, wallahi gwanin naku dai ya yi ƙazamar ɓarna. Bashir FKD, wallahi yaron naka dai har yanzu bai dawo ba. Alhaji Tukur Sakkwato, kuma wallahi kun yi ɓarna. Wallahi Autan Bahagon Fala dai har yanzu yana lahira bai dawo ba. Gashi nan su Bahagon Zayyanan suna ta kanikancin shi masu kallon mu. Wallahi tallahi gashi nan ana ƙoƙarin a ga ya dawo. Ga baba
Kun ji kiɗin kututuru na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara dumai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama, kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki, tare da kuma kiɗa ne na ɗan ana ba wani sarki.
har yanzu Bai dawo ba. Alhaji Tukur Sokoto, kuma wallahi kun yi barna. Wallahi autan Bahagon Fala dai har yanzu yana lahira bai dawo ba. Gashi nan su Bahagon Zayyanan suna ta kanikancin shi masu kallon mu. Wallahi tallahi gashi nan ana ƙoƙarin a ga ya dawo. Ga Baba Ɗan Moyi nan yana cewa ya dawo, ya dawo. Amma dai ina masu kallon mu. Ya salamun lahi. To gashi can dai wato kamar dogon Mamman ɗin, dogon Bahagon Zayyanan, President Tambuwal yana cewa ya warware hannun shi. To, wallahi dai har yanzu bai dawo ba masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To alhamdulillah, to ya dawo masu kallon mu. Eh, ya dawo, alhamdulillah.
Bahagon Dogon Shashaf sai Bahagon ɗan yalon Bahagon Washa. Wallahi ya halaka ɗan yalon Bahagon Washa. Bahagon Dogon Shashaf. Wallahi ya yi mai flat. Wallahi flat ya yi mai. Yau ɗan yalon Bahagon Washa ya leƙo lahira.
Gaba da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za ci yaƙin dambe ce shagon Baku da shagon Mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba. Dan auduga.
An gama ta baba, wato an ɗan yi wato musayan baki tsakanin shi dogon dogon Mai Takwasaran da Bahagon Manca. Kun dai ji abin da President Tambuwal ya faɗa cewar wanda ya daki dogon Mai Takwasara, ai baka ce mai yaro, dole sai ka yi damba da shi. Damba ya kama ka, domin Bahagon Manca ne ya kama dogon dogon Mai Takwasaran. To gashi nan an take an raba rana masu kallon mu. Mai bakin wandon dai shine Bahagon Mancan wanda ya kai hari masu kallon mu daga ɓangaren Jamus. Shi kuma mai dogon wandon shine shi ma dai mai bulun wandon shine dogon dogon Mai Takwasaran. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ka buga, ka buga, ka buga. A tsaya a yi dambe. Bayan wannan dambe akwai
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Da shi da ai kullum.
Ga dai wannan wasa nan.
Bahagon Manca, dogon dogo.
Dogon dogon Mai Takwasara da shi da Bahagon Mancan ake fafata wannan wasa. Gashi nan suna bakacen yan banza masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Dogon dogo, dogon dogo, Bahagon Manca, dogon dogo, dogon dogo.
A sha ruwa, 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 a sha ruwa mana.
To alƙalin wasan dai ya ce a sha ruwa. Gashi nan Bahagon Mancan yana mai wani masu kallon mu.
A sha ruwa a dawo wasa. Dogo, a sha ruwa don ubanka.
To masu kallon mu.
Ya ba garkuwan da dubu 20.
Ga dai wannan wasa nan an take an ƙara dawowa haɗari na biyu masu kallon mu tsakanin Bahagon Mancan da kuma dogon dogon Mai Takwasaran masu kallon mu.
'Yan dambe
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallon mu, gashi nan dai ana bakacen yan banza.
A bakko kuwa, kada wanda ya buge ni, a bakko kuwa.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin dogon dogon da kuma Bahagon Manca.
Bahagon Manca.
To Gashi nan dai, to Bahagon Manca ya mai hannu masu kallon mu.
dogon dogo. Ake yi ba in ya kawo escape a tsaya. Ka tsaya. Dogon dogo.
To gashi nan dogon dogon yana ja mai kunne yana cewa wallahi ka kiyaye.
A bari haka nan.
Dogon dogon nan ya ƙara, wato Baba Dan Moyi ya ɗauko waƙarsa Bahagon Mancan, ya ji wannan baituka da ake mai ya ƙara dawo da shi cewar a ci gaba da wannan wasa.
Yadda da an gida.
To,
To bari haka nan tun da ba yaki na ba. Ina ai da ya kyau. Ina ai kullum ina kosilaye.
President Tambuwal ya ce a bar damban haka, eh, damba ya yi.
Eh.
To masu kallon mu.
Wai kun ji wani tsufa ƙarya ya kai da uba ne mai gidan nashi ba da na bige rashin kunya ne, kamar yadda shi ma sai rashin kunya ya taho kaina. A
Shi ma
shi ya sani ai, shi yanzu ya tsufa, na ga ya mai ya bari wannan ba labun ɗin shi ba ne, ya bari ai da masu sabbin jini.
masu capacity kenan.
To masu kallon mu, kun dai ji maganganun waɗannan madambata a gaban President Tambuwal.
To, ina masu capacity? Kosilaye!
To ga dai Kosilayen nan ana kiran shi yana addu'a.
Kosilaye ya rame. Kosilaye ya tsorata. Ko ya he mota gaza kai goron Kosilaye.
Kun dai ji abin da President Tambuwal yake faɗa wa shi
Kosilaye ko ya he mota gaza kai.
Kosilayen masu kallon mu a game da panel ɗin mota nan da yake
Wannan test ɗin da nake baka test ne because za ka haɗu da ɗan bala'i.
hari nan gaba a birnin Shehu jihar Sokoton da shi da Alasan garkuwan Bahagon Shagon Alabo.
Ciyaman na Arewa, wallahi na yi kusan korar ka gidan ga wallahi. Kwata ga wani test nan an ba Kosilaye a yi kullum mai lokaci. Idan ka ƙare gobe da kai da dogon dogo. Horo. Wa. Nan ka zo Sokoto, ka ga Sokoto. Wanga shi ne ka representing wa makorin damben gwamna. Shi zai haɗuwa da Alasan. Ku ne sahabban Alasan. Ka wuce da shi mu gani. Kai ko Kosilaye ba Alasan wani. Idan Kosilaye ya buge ai kullum yau, wallahi tallahi billahi zai yi damben 300,000 da shi da Alasan kafin final. Saboda in ma magani an kai mai ya kare. Mu aika shege lahira. Inda ya buge Kosila ya buge ai kullum yau, to ranar Saturday Alasan na gidan gaba su dambe. Ku kuma Bahagon ɗan kansila babba. To abin da ya sa ban kawo shi ko ɗazu na yi magana shi, na yi magana da chairman. Kun san dambe na da
To masu kallon mu, ga wasa nan dai an take an raba rana tsakanin dai a yi kullum ɗin da shi da wato Shagon Kosilayen masu kallon mu.
Kosila wa maka local government. Sokoto State gaba ɗai da kai suka alfahari yanzu. Kuma ka sani za ka yi dambe da gwamna, za ka yi damben gwamna da kai da gwaron local government inda bai zan ya dawo.
Mai baƙin wandon tsura shine shagon wato shine a yi kullum ɗin daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma shagon Kosilayen shine mai baƙin wando da ratsin farfari daga ɓangaren wato kudu.
Ni ba da nisan Kosilaye ba, Kosilaye nake gani ba. Duk ga damben mota ga kai ɗaya kai kisa huɗu straight. Kai ɗaya adda record, ka yi maintaining wannan record, ka ci ma wa mako local government mota, kai ko ka ga kuɗi.
To ga dai wannan wasa nan, shi dai Kosilayen shine yake harin final na motar na gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoton Dr.
Kun ga marigayi kaddara, kan mai sai. Billahi lazi la ilaha illa huwa kaddara ya mutu.
Ahmad Aliyu PhD wato FCNA ACIT, wato zaɓaɓɓen gwamnan jihar Sokoton kenan na yanzu mai ci yanzu.
Ina washa? Ina washa? Ya kamata ma yanzu ga banzar ga in sa maka damben ku na mashin ka canye shi.
To wato shi shagon Kosilayen shi yake wato
Ya kamata ma yanzu ka tayo ka ɗaya banza. Ina washa? Gobe da kai da kaddara akwai damben 30,000.
jiran wannan final ɗin na gasar cin wannan mota da shi da Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda.
Eh, in gwada muku cewa kaddara ya mutu.
Shi kuma a yi kullum, to shi kuma yaro ne shi ma wanda ya taso a duniyar dambe wanda iskarsa take kaɗawa a wannan lokaci masu kallon mu.
To, buga wannan wasa.
To ga dai wannan wasa nan, nake ganin wannan wasa bai taɓa haɗuwa ba sai a birnin Shehun jihar Sokoton.
A yi ta ta ƙare. Fili ɗaya gare ku, a yi ta ta ƙare. Kosilaye! Eh? To, ka ji wani ɗan kallo abin kunya ya ce in ba ku buga su tashi. Ta jama'a, ya shi ai kullum ya lalace. Ya shi.
To ga dai wannan wasa nan masu kallo.
Wai garkuwan da kana zuba ma kuɗi, kai na in ka to an san kuɗi abinci sai da ɗan uwa. Ba kana da kuɗi ba. Kai!
To ga dai wannan wasa nan masu kallo.
Kai! Na rance da Allah na san baka da tsoro. Kai! Duk wanda ya sake shekawa ya zama shege. Ko buga 3,000.
To, kun dai ji abin da President Tambuwal yake faɗa Masu kallon
Da ka buga 3,000. Da ka buga 3,000, in ka ƙara 3,000, in ka ƙara 3,000, to a yi kullum.
To ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu.
Wasu yayi kai, ai kullum.
To masu kallon mu, kowa dai yana ta ƙoƙarin yadda zai yi nasara. Wannan wasa ana fafata shi ne da mai girma wato tafi da dokuwa makayakin Bardan Suleja, masu kallon mu. Wato ciyaman Alhaji Tanko, daraktan magina na kudawan damba na ƙasa, na kuma ciyaman na haɗaɗɗiyar ƙungiya ta damban ƙasar Najeriya, masu kallon mu.
Damben layi ne wallahi malamu.
Da shi da wato ciyaman ɗin da ba fito shi ma ba canji, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, shi ne ake wannan dambatuwa, ko kuma Lawai Mamu da shi da mai girma sifikan Babura, ko kuma in ce muku wato shi Wato Alhaji Nasiru Wamboyi da shi da Alhaji Manir Ɗan Galadima na jihar Katsina, ko kuma Abubakar ko kuma Bukar ɗin Kaduna da shi da wato ciyaman na Jamus na jihar Sokoto, Asaba a bari da shi da wato Asaba a bari dai da shi da Bukar ɗin Kaduna.
Wallahi damben layi ne. An ce ma ana iskanci da banza.
Alƙalin wasan ya ce sai gobe dare yayi, sai gobe idan Ubangijin mu Allahu ya.